Ke ce wallahi.
Ni kuma?
Wallahi kuwa, Amira, ke ce nake mugun so da ƙauna. Wallahi tallahi irin sanda nake miki ba zan taɓa iya misalta shi a zuciyata.
Oh, hakan ya tabbatar min da cewa ke budurwar Faruk ce.
Ni budurwar Faruk ce wanda yake zuwa nan wurinki. Ina so in maki kashedi mai tsauri, ki kiyayi kanki da soyayya da Faruk. Ina gaya maki.
Daman kan wannan kike magana? To ai ni wannan ke kika ɗauke shi ma mutum. Ni a wajena da shi da babu shi duk ɗaya ne a gurina.
Haka ma za ki ce? To ni ba ma nan ba. Ni na dai zo in maki kashedi saboda na san Faruk yana zuwa nan gurin, kuma ki ɗauki wannan kashedi na ƙarshe kuma na farko, don kar in sake ji kuma kar in sake ganin alaƙar ki da Faruk.
Dakata malama, biki isa ki zo ki ci min mutunci a wajen kasuwanci na ba. Kin gane ko? Waye ke? Za ki zo kina gaggaya min magana.
Haka za ki ce?
An gaya miki.
Haka za ki ce?
Na faɗa. Waye ke?
To ki dai tabbatar da na zo na maki ƙwaƙƙwaran kashedi akan Faruk.
Kin ga malama, ba ni da lokacin ki. Yanzu nan wajen kasuwanci na zo, ba zan biya ki mu tsaya muna shashanci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Bawan Allah, lafiya ka na ganka kai kaɗai a cikin rana, ka zo ka jingina jikin ka nan ka sai faman kuka kake yi. Kuma kai ba kai kalan wanda za a ce wai kana jin yunwa ko kuma a ce wai a taimaka maka da wani kuɗi ba. Dan Allah ka gaya min me yake faru, me yake damun ka ne?
Malam, na gode da kulawan da ka bani, amma wannan matsalar ta wuce ni kaɗai. Abin da ya shafe ni kawai ya shafe ni kaɗai, na san halin da nake ciki. Dan Allah kai tafiya ka kawai.
Na dan Allah ka gaya min menene yake damun ka? So da musulmi dan uwan musulmi ne. Ka gaya min menene matsalanka?
Soyayya ce take damuna. Soyayya ce ta mun yawa a cikin zuciyata har ta sa ni cikin na shiga cikin wannan yanayin. Ka ko ai bai shafe ka ba.
Haba, saurayinka da kai kana neman ka jefa kanka cikin wani haɗari haka? Ai a wannan zamanin ba a ɗora ma mace so irin wannan.
Ni ma ban san yadda aka yi na fasanta ba. Kawai ni na ji ina mugun santa ne, ina ƙaunanta. Wallahi tallahi ban san yadda aka yi haka ta faru ba.
Shawaran da nake baka, ka cire ta a cikin zuciyanka, ka cire santa a cikin zuciyanka. Ka gani nan, wallahi ina gaya maka, loka ɗaya na shinkafa ya fi min son wata iya mace. Ni a wannan ina fama da yara, ga iyali ina da su. Kwanan masara wannan kawai ne shine ya fi min wata iya mace. Ina gaya maka, kwanan masara da kake gani ya fi min son wata iya mace. To ina fama da yara da mata, ni in samu abin da zan kai musu a gida su ci, ina zan ɗora maka ina son wata iya mace? Ina baka shawara ka ci santa, ka je ka nemi wata. Ai ba ita kaɗai bace a wannan garin.
To shikenan, nagode.
Malam, me kake a nan ƙofar gidan?
Na zo ne kawai ina jiran ki dawo daga wajen aiki domin in ganki in ji daɗi.
Lallai kwakwalwarka ta samu matsala, wato ba ma ka ji me na gaya maka ba. Ban ce ka ƙara zuwa gurina ba, ba na hanya in wuce ni.
Ban gaji da kallon ki ba. Dan Allah ki yi haƙuri in ta kallon ki. Ko ba za ki ce min komai ba, hakan zai sa in ji sanyi da daɗi a cikin zuciyata.
Gaskiya ina ga ka samu matsala a cikin kwakwalwarka, ya kamata ka je asibiti a duba ka.
Haka mutane da yawa suke cewa wai na haukace akan soyayya. Me yasa wai duk masu matsala ta soyayya irin mu sai a dinga tunanin cewa ko sun haukace ne?
Me yasa kake son jefa rayuwarka cikin matsala da tashin hankali?
Ai tuntuni na ɗaya da shiga tashin hankali. Tuntuni na jefa rayuwata cikin bala'i tun ran da na fara son ki. Wallahi tun daga lokacin na kasa gane kaina.
Lallai sai yanzu na ƙara tabbatar da cewa kwakwalwarka ta samu matsala sosai fiye da inda nake tunani.
Sosai ko ta samu matsala. Wallahi tallahi ni kaina na kasa gane daidai da rashin daidai. Dan Allah Amira, ki taimaka ki amsa soyayyata. Wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki irin yadda ba zan taɓa iya misalta yadda nake son ki da ƙaunar ki ba. Dan Allah Amira, ki taimaka min. Ki ceci rayuwata Amira, wallahi ina son ki. Irin son da ba zan taɓa iya misalta shi ba a cikin zuciyata. Amira, da ni kaɗai kawai za ki yi rayuwa ki ji daɗi. Ni zan baki duk abin da kike so. Zan kula da ki, zan baki duka farin cikin rayuwa. Dan Allah Amira, ki taimaka min. Dan Allah Amira, ki taimaka ki amshi soyayyata. Assalamu alaikum. Eh, ina jikin NUT. Eh, ta wajen fulawan nan ka zo wajen. Kakka damu, wallahi ba wata matsala da rantse da Allah. Kawai za mu ɗan yi magana ne, ko magana important ne. Eh, ina ta bayan wajen. Ba ka ce min kana ciki ba, ina ta bayan wajen, kana fitowa za ka gani. Okay. Barka dai.
Barka dai.
Sunana Faruk.
Faruk.
Kai ne Musa ko?
Ni ne.
Allah na zo ne mu yi wata muhimmiyar magana da kai. Amma ban san yadda za ka ɗau maganan ba.
Ba dai matsala dai ko?
Ka san wata Amira?
Eh tabbas, na sa Amira budurwa ta ce.
A gaskiya na kai wata 5 ina bin Amira. Na kai wata 5 da tsananin fara santa. Sai dai har kullum magana take ga yawan magana ɗaya ce. Ta cewa tana da wanda take so. Kuma da na bincika sai na gane cewa kai take so.
To maganar me kake son yi?
Da Allah ka taimaka ka bar min Amira saboda ina son ta. Wallahi ina mugun santa. Sai na kamar ma na fi ka santa kuma zan fi kula da ita fiye da kai. Shi na zo roƙe ka alfarma, ka san da aka haɗa shi da Allah ana neman abu ne a wajen shi. Ina mugun santa fiye da yadda kake tunani. Zan iya ba da rayuwata akan ta. Dan Allah ka taimaka ka bar min ita saboda Amira da ni ta dace ba da kai ba.
Gabana kake gaya min cewa Amira da kai ta dace ba da ni ba? To bari ka ji wani magana ɗaya. Ba zan iya yin rayuwa ba tare da Amira ba. Babu wacce nake so in ba Amira ba. Amira kaɗai nake so. Amira ita kaɗai ce rayuwata. Yanda jini na ke tafiya yake motsi, haka tamkar haka yake motsi a jikin Amira yake tafiya a jikin
Ita ma ka take gayan mun, tace ba ta iya rayuwa ba in babu kai. Ni kuma ya kuke so in gide? Ni na dace da ita ba kai ba. Dan Allah dan Annabi, ni ko ba ma ba ka ban mu ita ka ba, ni ko kuɗi ne zan iya baka ban mu.
Kai malam dakata. Waye zaka ba mu kuɗi kana wani maganan kuɗi? Ina maganan soyayya kana maganan kuɗi? Me kuɗi zai bani? Abinda soyayya zai ban kuɗi ba zai bani ba. Bari in gaya ma wani magana ɗaya. Ka fita daga hanyar Amira ko ni. Idan har na ƙara ji ko na gani ko aka gaya min cewa ga ka can ka tafi gidansu Amira, to zan shuka ma rashin mutunci. Ka fita daga hanyar Amira dan yanzu zan je in same ta in mata kashedi. Ba na son in ƙara ganin ka ko in ganta ma da kai, balanta har in ji labarin cewa kai kana zuwa wajenta. Ka je ma kai. Faruk. Amira.
Na'am.
Wai shin me ke tafi ne, me ke faruwa ne tsakaninki da Faruk ne?
Faruk. Faruk kuma?
Faruk kuwa ya zo ya same ni ɗazun, wai yana gaya mun cewa wai ni in ban mashiki. Shin ina son sani me yake faruwa ne, me yake tsakaninku ne?
Ni ba abin da ke tsakanina da shi. Muna dai mutunci kawai, ana gaisawa.
Gaisawa kuke amma zai zo ya same ni ya kawo ya dinga kamun kalaman soyayya a kanki?
To, ni ma dai haka yake zuwa ita faman damuna. Na ce mai fita daga rayuwa ta ya bani ita iska, amma yaƙi ina ga ya samu taɓin hankali shi yasa.
Ƙwaƙwalwan shi ne.
Eh mana to. Yana ta abu kamar mahaukaci, kai ka ci wani taɓaɓɓe?
Taɓa hankali?
Eh, taɓa hankali to. Sai damuna yake yi. Ka gani kuma? Ni wallahi tausayi ma yake bani, gaba ɗaya tausayin shi nake ji.
Tausayin shi kike ji? Shiga ciki! Ka ji tausayin shi? Kin ma fara saki ma kenan. Faruk, ka shaidi nake ma ka rabu da budurwata. Idan kuma har baka ji ba za ka ji a jikinka. Dan zan iya aikata koma menene akan budurwata. Ka bi a hankali. Ka shaidi nake ma Faruk, idan baka ji ba ina ƙara gaya ma za ka ji a jikinka Faruk.
Salamu alaikum. Faruk, fuskanka ba ta yi kama da wanda damuwa za ta shiga cikin shi ta zauna haka ba. Tun ina kan hanya nake jin cewa akwai abin da ke damun ka Faruk. Faruk, don Allah ka faɗa min me ke damun ka.
Dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni. Abin da ke damuna bai shafe ki ba. Kuma ba ki da yadda zaki ki min maganin shi. Soyayyar Amira ce a cikin raina, soyayyar Amira ce ta shiga ta daskare mu ta yadda ba yadda zan yi in cire ta daga cikin raina.
Kai haƙuri Faruk, don Allah. Faruk, ka san ina son ka. Ina ƙaunar ka kuma zan iya nemo ma farin ciki a duk inda yake.
Ko kaɗan, ni kuma na ganki haushi nake ji, raina ɓaci yake yi. Na ce miki ba na son ki, ko ana soyayya dole ne? Zuciyata tana ga Amira. Ko kaɗan ba zan iya baki mallakin soyayya ta ba, ko da guda ɗaya ce. Ya yake damuna ne kina takura miki ban in ji da wanda nake ji mana.
Faruk, don Allah ka yi haƙuri. Faruk, ina son ka, ka yi haƙuri Faruk, don Allah.
Ban san irin kalaman da bakina zai furta miki ba Amira, ki tausayi na. Amira, dan Allah dan Annabi, menene aibuna dan na ce ina son ki?
Wai dan Allah malam, me yasa baka da zuciya? Ina ce ma bana son ka, ina da wanda nake so. Dan Allah ka rabu da ni. Me yasa ba za ka fahimta ba?
Da zan fahimci wani abu dangane da ke, to da sai dai in ƙara fahimta cewa in ƙara son ki. Shin Amira